Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba. Mai haƙuri shi nasara.
Khairat, halin yanzu Ba ni kaɗai ba, hatta mama ta san halin da kike ciki. Sai da na shiga gidan nan sai da saka damuwa a fuskar. Sai in tambaye ki me yake dame ki.
Safina, a gaskiya a halin yanzu ba zan iya faɗa muku abin da yake damuna ba. Saboda faɗa muku abin da yake damuna zai iya haifar da babban matsala. Ba za ku fahimta ba ne kawai, don Allah a bar zance.
Matsala? Ban gane me yake nufi ba, Khairat. Wannan wani irin abu ne da ba za ki iya faɗa ba da har zai haifar da wata babban matsala?
Kin ga Safina, don Allah mu bar wannan magana.
Ko dai matsalar ki ce ke da Amir?
Wallahi Safina, yau ina tunanin watan mu 3 rabona da Amir.
Wata 3? Amma baki taɓa faɗan ba? To wai ma me ya faru sannan?
Na daɗe da fahimtar ni da Amir kwata-kwata ba mu dace ba. Shi yasa za ki ga a rayuwar soyayya muke yawan samun matsala da shi.
Ni fa na san dole da akwai abin da yake damu. Tambayar da zan miki ta ƙarshe ita ce, me ce damuwar ki, Khairat?
Ina haɗa ki da Allah Safina, don Allah mu bar wannan magana.
Ai ko in dai haka ne Khairat, ba za ki ƙara gani na ba daga yau in har ba za ki faɗa min damuwar. In ku har kin shirya faɗa min, sai dai ki zo gida ki same ni. Na bar ki.
Safina! Safina! So da dama mukan so abu, amma ba shi bane alkhairi a wajenmu. Allah dai ka sa mu dace.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
My soulmate. Kin wadata zuciyata da farin ciki.
Numfashi.
Kin haskaka rayuwata da haskenki. Kulawarki ta musamman ce a gare ni, wanda hakan ya saka ni cikin farin ciki mara misaltuwa. Kasancewa a tare da ki ya sanya mun raba hannun riga da duk wani baƙin ciki.
Ta bugun numfashi abin da ke rai zai yi fitowa.
Abin ƙaunata. Ina ma ina da dama, ina ma ina da ƙarfi. Ina ma ina da damar da zan bayyana maka abin da yake cikin zuciyata. Domin ka gane irin son da nake maka ba na wasa ba ne ba. Sannan ina fatan kasancewa da kai har abada.
Ubangiji Allah ya nuna mana ranar auren mu.
Amin summa amin.
Ko kuma babban ko muka yi?
Sannu.
Safina, ba ki ga ƙawarki karanta maganin bane ba?
Eh, na ganta, kawai dai mun ɗan yi faɗa ne.
Ba kuma, amma me ya ɗauko?
Haba abin ƙauna. Wai abu yana cikin zuciyarta, nayi nayi ta faɗa min amma ta kasa faɗa min.
A gaskiya kada ki laifin ki. Abin da kika aikata bai dace ba. Idan har akwai wata damuwa take damun ki, ai ita ya kamata a cikin fara sanarwa ko?
Shikenan, ki haƙuri, insha Allah yanzu zan faɗa miki abin da yake damuna.
To shikenan. Ke kada ta miki shiga gida ki jira ta. Idan mun gama ta shigo sai ku tattauna matsalolin ku.
A'a Aman. Gwaran faɗa abin da yake damuna a gaban ka saboda kai ma ya shafe ka.
To shikenan, yanzu ki faɗa mana meye damuwar ki.
Soyayya ce.
Ni dai na san har yanzu kina son Amir. Soyayyarsa ce ko?
A'a Safina, ba soyayya Amir ba ce. Kamar yadda na faɗa miki, rabona da Amir mun kai tsawon wata 3.
To soyayya wa kenan?
Soyayya Aman.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba.
Aman!
Mai haƙuri.
Kairat, kin san ko abin da kike faɗa? Ni fa saurayin ƙawarki ne.
Wannan dalilin ne yasa na ta dannewa ina ba zuciya ta haƙuri. Saboda ba na so in faɗa, amma na kasa daurewa, babu yanda zan yi. Shi ne dalilin da ya sa na faɗa. Wallahi Aman, ina son ka. Ban san lokacin da hakan ya faru ba. Kawai na tashi ne na ji ni a cikin matsananciyar soyayya.
Dakata Kairat. Ba na son jin irin waɗannan munanan kalmar naki. Duk yadda na ɗauke ki Kairat, ki rasa me zaki jefe ni ce da soyayya, amma ki ce kina son shi a gabana?
Safina, ki gane irin raɗaɗin da nake ji a zuciyata. Wallahi ban yi haka dan ɓata muku ba. Kin san yadda so yake. Baya shawara kafin ya shiga zuciyar mutum. Da yana shawara ba zan taɓa bari in kamu da soyayya Aman. Don Allah.
Allah ya isa Kairat tsakanina da ke. Ki tafi, ba na son ganin ki, sannan kuma ka tafi ƙara takowa ƙofar gidan ma ko a hanya ki nuna kin sani ba na son.
Safina, Safina, tsaya. Ba haka za
Kada Amman. Ni matsayin da na ba Kairat a cikin rayuwata. Ashe ba dan Allah take so na ba, kuma sannan yanzu ka rinka ce min in haƙuri. Haƙurin me?
A'a Safina, ba haka ba. Ko kaɗan babu wannan a zuciyata. Ban yi haka dan in ɓata miki ba.
Bugun numfashi.
Ki haƙuri, Safina. Bai kamata ki dinga furta masa irin waɗannan kalmomin ba. Kin ga Kairat. Gaskiya abin da kika ɗauko kanki ba abu ne mai yiwuwa. Ina ganin zai fi miki ko ki haƙuri. Ki manta da wannan abin da yake faɗa. Sannan kuma ba na fatan haka ya zama ƙarshen amintaka da ke tsakaninku.
Bugun numfashi.
Safina.
Bugun numfashi.
Ki yi wani alƙawarin.
Shikenan, ku yi haƙuri. Insha Allah zan yi ƙoƙarin cire soyayya Aman a zuciyata.
Shikenan Kairat. Wallahi kin san ina da zafin kishi ne shi yasa. Ban so na ɗaga miki murya ba haka. A yanzu dai halin da ake ciki sai dai in miki addu'a ke ma Allah ya baki ki alkhairi.
Bugun numfashi soyayya ce ba ƙarya ba. Ina miki sanda nake yi wa kaina ban watsar ba. Ta bugun numfashi na gane soke ɗebe kewa. Ta bugun numfashi abin da ke rai zai yi fitowa. Tsoro bai ɓuya ba, mamaki bai ƙaura ba, maganar ciki ma ba ta ɓuya ba.
Wannan fa shi ake cewa duniyar so. Shin ka taɓa tsinta kanka irin wannan yanayin da wannan saurayi ya tsinci kansa a ciki? A zo gaban budurwarka, ƙawar budurwarka ta ce ta kamu da son ka. Lallai tun da ka ji ta furta wannan kalmar ta so, to lallai lallai soyayya ce, kuma soyayyar ta kai har zuciya. Domin idan soyayyar ba ta kai har zuciyarta ba, babu yanda za a yi ta iya zuwa gaban ƙawarta ta ce tana son saurayinta, ta kamu da son shi, ta kasa nutsuwa. Shin wai me yasa ma to ta kamu da son nashi? Yana da wata nagarta ne ta musamman ta kamu da son shi kuma har ta kasa riƙewa? Kawai da ni da ku mu ci gaba da bibiyar wannan shiri na Duniyar So don samun wannan amsar tambayar, domin a nan ne kaɗai za ku gane wai ya ma soyayya take. Kun san fa ita soyayya da yawan lokuta makauniya ce. Lokacin da kake tunanin wani bai cancanta ka so shi ba, sai ka ji zuciyarka ta faɗa da soyayyar shi. Haka lokacin da kake ganin wani bai cancanta a so shi ba, shi ma sai ga an so shi. To shi sa shi so aka ce baya duba da yanayi ko kuma kuɗi ko kuma wani dukiya ko wata siffa. Kawai shi a cikin zuciya yake. Lokaci ɗaya za ka iya ji ka faɗa da soyayyar mutum, wanda idan aka tambaye ka dalili baka isa ka faɗi dalilin ba, sai dai kawai bakin ka ya furta iya abin da ya sani. Hausa Cinema Plus, farin cikin masu kallo.
Na bugun numfashi.
Masoyina, ni kuwa maka wata tambaya mana.
Ina son soyayya.
Allah ya sa dai za ka amsa mu.
Eh, ƙwarai. Na yi alƙawarin amsa dukkanin tambayar da za ta fito daga bakinki. Kin ji Shalele?
To na gode. Dan Allah wai ya za ka ji lokacin da aka ce ka rasa ni?
Tabbas rana ce wadda ba zan iya kamanta ta ba. Ba daban na yi miki alƙawarin cewa zan amsa dukkanin tambayar da ta fito daga bakinki ba, da kawai zan ce miki mu canja hira. Safina.
Na'am, amma.
So da tarin lokaci na sha tambayar kaina. Shin wani irin hali zan shiga matuƙar kika yi nisa da ni? Ranar da ƙaddara za ta yi ikonta a kanmu. Kwata-kwata ba na fatan in ga wannan yanayin. Saboda ban san ta yaya zan iya kamanta halin ba. Sai dai kawai in kamanta in faɗa. Safina, ban san ta yadda zan iya kamanta irin san da nake miki ba. So ne wanda ba zai taɓa iya kamantuwa ba. So ne mai cike da ƙauna.
Bugun numfashi soyayya ce ba ƙarya ba.
Assalamu alaikum.
Na miki sanda nake yi wa kaina ban wa.
Ya ana kiran wayan ka ki daga ni.
Ta bugun numfashi na gane soke ɗebe kewa. Ta bugun numfashi abin da ke rai zai yi fito.
Hello Aman.
Tsoro bai ɓuya.
Haka ne, na san kana irin yanayin da nake ciki. Na san kana jin abin da nake ji. Kawai abin da zan ce ma dan Allah ka yi haƙuri.
Sanin kanki ne cewa idan har ban same ki ba a rayuwata, zan taɓa jin daɗi a cikin rayuwata ba.
Haka ne wallahi, na sani, na sani Aman, dan Allah ka yi haƙuri.
Yanzu kenan sai dai mu yi haƙuri da junanmu?
Haka ne Aman. Amma ka yi haƙuri, Allah ya san halin da muke ciki. Insha Allah kuma zai mana maganin matsalar mu. Dan Allah yanzu ka zo bayan layin mu, ina jiran ka, ina son ganin ka.
Amincin Allah tabbata a gare ki. Na san kina cikin farin ciki kamar yadda nake ciki ko? Ah, magana ta gaskiya, ina cikin farin ciki. Dalili ko shine saboda a yau ne iyayenmu suka sa mana rana. Safina, ni kaina ban san irin farin cikin da nake ciki ba.
Ka ga dan Allah ina da uzuri ne zan je in yi, in yaso idan da gida sai mu yi magana ko?
Ni ba ni da uzuri kenan?
Kana cikin farin ciki kace ko? To ni ina farin ciki ne kawai saboda na yi wa iyayena biyayya.
Ni ba na bin iyaye kenan. To me take nufi ne? Kai, Safina!
Aman, ba me ke faruwa ne?
Safina ce take so mu haɗu. Amma kwata-kwata ni kuma ba na so mu haɗu. Saboda fuskarta da kuma muryarta gizo suke min. Ko da a ce ban je na ganta ba, to ina kuma ga a ce na je na ganta.
Haba Aman, bai kamata ka ƙi irin amsa gayyata da gurin masoyiyarka ba Aman. Ahmad, mutum ne kamar kai ke so ya raba ku, amma wa ya haɗa ku?
Allah ne ya haɗa mu.
Saboda ka yi haƙuri ka je gurinta ku gana, yanzu yaushe ka ita da za ku haɗu?
Eh, in ta ce min tana jira na.
To yanzu kamata yi ka je gurinta ku haɗu. Ahmad, kada ka sa wata damuwa a ranka, ka tashi ka je gurinta da ƙwarin gwiwa.
Baka sani ba ko zuwan da ka kai ya kawo ƙarshen abu.
Shikenan. Na gode sosai, abokina.
Babu komai, abokina. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka tafi.
Safina. Safina.
Aman. Rayuwata. Kai ne farin ciki na. Ina son ka, Aman. Rayuwata. Farin ciki na. Duk suna tattare da kai. Ina son ka. Kai ne maganin saka ni farin ciki, kuma kai ne maganin saka ni baƙin ciki. Aman, ina son ka fiye da rayuwata. Ina son ka fiye da yadda nake son kaina ma. Ina ƙaunar ka. Ko da kai na aura, kuma ko da ba kai na aura ba, ba zan iya daina son ka ba.
Safina, sanki a cikin zuciyata yake. Tun kan ma na sanki, nake rayuwa da sanki. Ko da a ce na same ki, ko da a ce na rasa ki, zan rayu da sanki a cikin zuciyata har zuwa ranar da zan rasu. Ya Allah, ina roƙonka. Ya Allah, ka fi kowa sanin damuwanmu, ya Allah. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen abin da yake damunmu.
Aman, me yasa haka take faruwa da mu? Kowane masoya dama haka ce take faruwa da su. Aman, ba na so a raba mu. Ka ɗaga hannunka sama, Aman, zan mana addu'a.
Bugun numfashi. Bugun numfashi. Bugun numfashi.
Ya Allah, ina roƙonka. Allah, ka ɗauki ran mata ranar waje.
A Safina. Insha Allah burin ku zai cika. Safina, ban san da wani ido zan ba ki haƙuri ba. Na kasance mai son zuciya. Na yi amfani da ƙarfin da nake da shi. Ni na nemi a haɗa auren mu da ke ba tare da na binciki kina da wanda kike so ko ba ba. Na gode wa Allah da ya nuna min irin son da kuke wa juna ke da wannan bawan Allah. Safina, tabbas da na aure ki da ban yi adalci ba. Dalilin wannan soyayyar da kuka gina ta ya kamata a ce ni na rusa ta ba. Daga ƙarshe, Safina, insha Allah zan je in sanar da iyayenmu. In dai ni ne na haƙura da wannan auren, ko zan samu nutsuwa a cikin zuciyata. Saboda na haɗa masoya. Saboda na ga farin cikin ni na zaɓen sarakan muku da soyayyata. Saboda haka, na bar ku lafiya.
Abokina, mun gode sosai.
Kar ka damu, yau dai na yi abin da ya kamata. Saboda haka, na bar ku lafiya.
Bugun numfashi soyayya ce ba ƙarya ba. Ina miki sanda nake yi wa kaina ban watsar ba. Ta bugun numfashi na gane soke ɗebe kewa.
Ta bugun numfashi abin da ke rai zai yi fito.
Wannan kamar Aisha.
A ina tunanin ɗan uwanta da ta zo. Aisha, wannan kuma waye?
Oh, karatu na nemi guri ka zauna can.
To.
Ga lemo sha ka kwantar da zuciyarka ka ji an san.
Aisha, waye shi?
Shi ɗin ɗan uwana ne. Kuma dalilin da yasa na kirawo ka nan domin in gabatar maka da shi.
To amma ya aka na ga kun zo kun keɓance ku biyu a nan, kuma har wani abinci ma kuke ci?
Ahmad kenan. Na zaɓi nan ne saboda nan shi ya fi cancanta nuna maka wanda nake so zan aura. Umar?
Dakata, riƙe gaisuwarka. Haba Aisha. Aisha, yanzu duk irin alamomin da nake nuna miki. Aisha, duk irin yadda nake kula da ke Aisha. Baki fuskanci cewa ina son ki ba? Haba Aisha. Aisha, kwata-kwata ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Yanzu ashe Aisha kallon da kike min daban, ni ma wanda nake miki daban.
Ahmad, ni me kake cewa ne? Tun da muke da kai baka taɓa faɗa min cewa kana so na ba fa.
Amma Aisha, duk da ban taɓa faɗa miki ba, ai ya kamata a ce kin fuskanta Aisha. Son ki Aisha, kuma ina ƙaunar ki, ban taɓa son wata ƴa mace a cikin zuciyata ba in ba ke ba Aisha.
Ahmad, wace iriyar alama ce wannan? Tun da muke da kai, tun muna yara, muka yi primary school, muka yi secondary, amma muna tare da kai baka taɓa gaya min ba sai yanzu. Ta ya zan iya ganewa wace irin alama ce kake so ka nuna min?
Tabbas Aisha, ina son ki, ina ƙaunar ki. Amma shikenan, tun da kin ce shi kike so, babu komai Aisha. Ni zan iya sadaukar miki da soyayya ta. Tun da kin ce shi kike so ba ni ba. Abokina mu tafi.
Ahmad. Ahmad. Dama tun ba yau ba nake so in ji wannan kalmar ta fito daga baki. Amma na rasa ta yadda zan gana ka, shi yasa na biyo maka ta wannan hanyar. Ahmad, kai haƙuri da abin da ya faru.
Kake da Ni wannan kwata-kwata baya damu. Ki je, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Kuma ya ba ku zaman lafiya.
Ahmad, ka kwantar da hankalinka. Abin da ka gani a nan, duk ni na shirya shi. Umar ba saurayina ba ne.
Duk shirinki? Ban gane shirinki ba.
Dama tun ba yau ba, wannan kalmar nake so ta fito daga bakinka. Na ga baka da niyyar gaya min, shi yasa na biyo da kai ta wannan hanya.
Kina nufin da gaske wannan ba masoyinki ba ne? Abokina.
Ba masoyina ba ne ba. Shi ɗin abokina ne Umar.
Kada ka damu da abin da ta gaya ma a nan gurin. Mun tsara shi ne. Aisha ba budurwa ta bace ba, ƙawata ce. Ta yi hakan ne don ta gane kana son ta ko ba ka son ta ne. Allah, alhamdulillah Allah. Allah na gode ma da ka mallaka min Aisha.
Bugun numfashi, bugun numfashi, bugun numfashi, bugun numfashi, bugun numfashi.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.